Ya ce,
ما أراد الله خلق سيدنا محمد صلى الله عليه
Fadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufaci halittar hasken manzo sallallahu alaihi wa sallama a cikin mahaifiyarsa sai da tuna Amina, wannan ya tabbata a watan Rajab ne, ya tabbata a daren Juma'a. Allah ya umarci mala'ika Ridwanu mai tsaron aljanna ya buɗe aljannar Firdausi, mai shelaye shela a cikin sammai da kasai, cewa ya kuwa halittar da ke sama da ƙasa. Hakika hasken nan abun kasancewa, abun tantancewa, wanda annabin nan na shirya ya tabbata a cikinsa, to ya tabbata a cikin wannan dare a cikin mahaifiyarsa, wanda za a cika halittarsa a cikinsa, zai fito wa mutane yana mai bishara ga aljanna, mai gargaɗi da wuta. An karbo hadisi daga sayyidina Ka'ab al-Ahbari, Allah ya kare yadda gare shi, yana cewa an yi shela a cikin dare, a cikin wannan dare a sama da farfajiyarta. An yi shela a ƙasa da ƙasa da ke tanninta, cewa hasken nan abun kasancewa wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake cikin sa ya tabbata cikin wannan dare a cikin mahaifiyarsa sai idan na Amina. Farin ciki ya tabbata ga Nana Amina. Hakika kuma kan duniya sun wayi gari a wannan rana ababen kifawa. Hakika Qurayshawa ta kasance a cikin fari mai tsanani, sai ƙasa ta yi kwarre, aka samu cikin itatuwa, aka samu amfanin ƙasa, aka samu amfanin gona, arziki ya zo musu ta ko'ina ba su zata ba. Suka kira wannan shekarar da aka samu cikin manzon Allah shekara ce ta buɗi da fatahi da albarka da alheri. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda gare shi. Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce yana daga dalilan da ke nuna samun cikin Nana Amina da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa duk wata dabba ta Qurayshawa sai da sai magana a wannan dare, tana cewa, ki farka ƴan uwa, an samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A ranar da Ubangijin Ka'aba shi ne shugaban duniya, shi ne hasken duniya. Ba wani saukado na mai mulki da ya saura a duniya sai da ya wayi gari abin kifarwa, abin jefarwa. Dabbobin mahudar rana suka riga tafiya zuwa mafaɗar rana. Haka nan dabbobin da suke cikin kogi su ne wa junan su bishara cewa an samu cikin manzo sallallahu alaihi wa sallama. Wanda zai hana mu ba za mu yi wannan bishara ba? In dabba ce wa ‘yan uwansa bishara, tsuntsu yi wa ɗan uwansa bishara, kifi a ruwa yi wa ɗan uwansa bishara, a ce mutum mai hankali da Allah ya halicce shi a san ta ƙauye ne ya kasa murna da zuwan sai na Rasulullahi? To da alama dai an yi asarar haihuwar.
وله في كل شهر من شهور حمل.
Yana daga dalilan samun cikin nan Nana Amina da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
نداء في الأرض.
Akwai kira da aka yi a cikin ƙasa.
ونداء في
Akwai shela da Allah ya sa ake yi a cikin sammai. Wai me ce shelar? Allah ne yake shela, ya ce a sanar, ku sani, ku yi bishara, an samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Hakika ya kusa baban Alƙasim ya fito wannan duniya tamu, zai fito abin yi wa albarka, abin yi wa sawa albarka a cikin sa. Ya tabbata daga waɗansu daga cikin malamai cewa sai da Amina, Allah ya kare ta gare ta, ta ba da labari kan da ta samu cikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a watan Rajab ne, sai ta ga wani mutum
مليح الوجه.
mai kaifi hasken fuska, mai daɗin kanshi, yana cewa, farin ciki ya tabbata a gare ka ya mai babban suna.
طيب الرائحة. وهو يقول: مرحبا بك يا
Sai ta ce, sai na ce da shi, wai kai kuma wane ne? Ban san ka ba. Sai ce, ni ne Annabi Adamu ban mutane. Sai na ce da shi, me kake nufi? Sai Annabi Adam ya ce, na zo in miki bishara ya Aminatu, hakika kin yi shugaban mutane, kin yi ciki da shugaban mutane, kuma shi ne alfaharin bani Rabi'a da Mudara. Sai na Amina ta ce,
ولما كان الشهر الثاني
da wata na biyu ya kama, sai wani mutum ya ƙara shigowa ɗaki na, Yana cewa da ni, amincin Allah ya tabbata gare ka ya ma'aikin Allah.
السلام عليك
Sai na ce, kai kuma wane ne? Sai ce, ni ne annabi shi ɗan Adamu.
فقلت له ما
Na ce da shi, ne ya kawo ka? Sai ce, na zo in sanar da ke ki farin ciki ya Amina. Hakika kin yi ciki da wanda Allah ya ba wa fassara Alƙur'ani da littattafai.
لما كان الشهر
A wata na uku da ya kama, sai wani mutum ya shigo ɗaki na yana cewa da ni, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya annabin Allah.
السلام عليك
Sai na ce, wai wane ne? Sai ce, ni ne annabi Idrisu.
قلت له ما
Na ce, mai kake nufi Idrisu?
قال
Ya ce, na zo in taya ki murna ne ya ke na Amina. Hakika kin samu ciki da annabi wanda ya zama to shugaba jagora. Da wata na uku ya zo, sai ga wani mutum shi ma ya shigo ɗaki na yana cewa, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya masoyin Allah.
دخل علي السلام عليك
Sai na ce, wane ne kai? Sai ce, ni ne annabi Nuhu farkon manzanni. Na ce da shi, me kake nufi?
قال
Sai ya ce, ki farin ciki ya ke na Amina. Hakika kin yi ciki da wanda Allah ya ba wa nasara da buɗe-buɗe.
ما كان الشهر الخامس
Da wata na wuri na biyar ya kama, sai ga wani mutum shi ma ya shigo ɗaki na yana cewa da ni, aminci ya tabbata a gare ka ya tsarkakakken Allah. Sai na ce da shi, wane ne kai? Sai ce, ni ne annabi Hudu.
قلت له ما قال
Sai na ce, me kake nufi? Sai ce, ki farin ciki ya ke na Amina.
الشفاعة.
Hakika kin yi ciki da ma'abocin ceto mai girma wanda yake abin alkawartawa.
ولما كان
A ranar abin alkawartawa, a ranar da wata na tara ya kashi da ya kama, sai wani mutum ya shigo ɗaki na yana cewa, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya rahamar Allah. Na ce, kai kuma wane ne? Ya ce, ni ne annabi Ibrahim badadin Ubangiji. Na ce da shi, Ibrahim, me kake nufi?
قال
Sai ya ce, ki farin ciki ya ce na Amina, hakika kin yi ciki da annabi mai girma a gurin Allah.
كان الشهر السادس
Da wata na bakwai ya kama, sai ga wani mutum shi ma ya shigo ɗaki na. Na ce da shi, wane ne kai? Ya ce, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya wanda Allah ya zaba. Na ce, wane ne kai? Sai ya ce, ni ne annabi Ismail wanda aka fansa daga yanka. Na ce, me kake nufi? Sai ya ce, ki farin ciki ya ke na Amina, hakika kin yi ciki da annabi mai rinjaye wanda yake mai harshe a jikinsa.
كان الشهر السادس
Da wata na takwas ya kama, sai wani mutum ya shigo ɗaki na yana cewa, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Sai na ce, wane ne kai? Sai ce, ni ne annabi Musa da Imrana.
قلت له ما قال
Sai na ce, me kake nufi? Sai ce, ki farin ciki ya ke na Amina. Hakika kin yi ciki da wanda za a saukar wa da Alƙur'ani. Da wata na tara ya kama, sai wani mutum ya shigo ɗaki na shi ma yana cewa, amincin Allah ya tabbata gare ka ya shiga makin annabawan Allah da manzanni. Aminci ya tabbata gare ka, kusacin bayyana ya tabbata gare ka. Sai na ce, ku kai kuma wane ne? Sai ce, ni ne annabi Isa dan Maryamu. Sai na ce, me kake nufi ya Isa dan Maryamu? Sai ya ce, ki farin ciki ya ke na Amina, hakika kin yi ciki da annabi mai girma, annabi abin girmamawa, sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Idan ma baka yi farin ciki ba ko baka yi bishara ba, waɗanda suka fika a gurin Allah, Allah ya zaɓe su, ya girmama su, ya ba su manzanci da annabta. Su Allah ya turo gurin Amina suka durkusa suka gaida Rasulullahi. In kai ba kai murna da zuwan annabi ba, waɗannan manzanni ulul azami sun zo sun murna da zuwan manzan Allah. In ba kai farin ciki da samun annabi ba, dabbobin gabas da yamma, kudu da arewa sun yi murna da zuwan manzan Allah. In ba kai farin ciki ba, dabbobin da suke cikin ruwa sun yi murna da zuwan manzan Allah.
In ba kai murna ba, mala'ikun sammai sun yi murna da zuwan manzon Allah. In ba kai murna ba, Allah ya buɗe aljanna, haske ya shigo duniya, kanshi ya cika duniya a ranar da za a haifi manzon Allah. Wannan gidan da aka haifi annabi yana nan a garin Makka. Mun je ga Alhaji da shi muka je har maulidin annabi sai da muka yi a gidan. Wannan kisar sai da muka karanta ta a ƙofar gidan da aka haifi manzon Allah. To da gidan yana nan, tarihin yana nan bai bace ba. Mun je mun taya Amina murna a gidan da ta haifi manzon Allah. Ko yau muka koma sai mun koma. Allah ya kai mu. Wannan guri in ka je zai tuna maka annabi. Zai tuna maka annabi. Wasu Larabawa sai kaga suna rubuta sunayensu a gurin, suna rubuta sunan masoyansu a jiki, an zane, amma sai a zo a sake a fenti. Kafin ka ce bai wannan an ƙara zuwa an zane, har su hana shiga na shiga ya billahi da sai na shiga gidan da aka yi ba annabi. Ai sai da Allah ya yi mun gamdakatar na shiga. Allah mun gode, Allah mun gode. Eh, Allah karɓi soyayya da muke manzo Allah. Ko da ka mun je, annabawa sun je wannan guri sun kai Amina murna. Kuma Allah ya azurta mu sun je mun yi maulidin annaba a wannan guri. Yau idan ka kalli tashar Madina za ka ga irin yadda Madinar annabi ta cika. Wallahi azim ko da azumi Madina annabi ta cika haka. Ina da aboki a Madina, muke waya da shi, yake duk otal ɗin da yake Madina ya cika. Mutane sun je Madina a farfajiyar masallacin Annabi ake kwana. Ana jiran wannan ranar da za a taya Amina murna. To za ka dan baki ciki ke kan mutu. Mu ma ga mu a Najeriya muna taya Amina murna da samun manzon Allah. Ko kuma suna Madina yau, daren yau haka aka kwana a Madina. Ana yaban manzon Allah, ana sallu alaihi wa sallimu taslima. Ana karanta kasidun maulidi, ana tayi yabo, ana ta abubuwa, an kulle masallacin manzon Allah, amma mutane suna nan a ƙofar masallacin Annabi. Sai an kwana, sai an buɗe da asubahi nan yanzu ana cikin ka kalla ba ka ganin kayayyacin masallacin Annabi. Ko ina ya cika a Madinar Annabi. To da haka suna gaba, Annabi yana gaba. Suna cewa ba za a yi ba, mu kuma muna kare. Madinin wallahi zai na manzon Allah. Muna kyakkyawar raja'i a wurin Allah. Wannan haka za mu mutu. A haka za mu mutu albarkacin manzon Allah. Soyayya annabi ta jajiru. Dan bakin ciki sai ya mutu. Da san annabi za mu mutu wannan. Albarkacin manzon Allah. Annabi shine ƙarshen rayuwar mu, shine ajalin mu. Wa kullum wala yahu sai wa daha bala'i. Kowa da abin da ya dame shi yake, amma ni annabi shi ya dame ni. Kowa da abin da ya dame shi a rayuwa, amma ni annabi da ya dame ni. Sura kuma wa ciwon mu manzon Allah. Allah ya jarrabe mu da san annabi. Allah ya jarrabe mu da ganin girman manzon Allah. Eh, Allah ya cika zuciyar mu da shauƙin annabi. Allah ya azurta mu da ziyara annabi. Ya azurta mu da ganin manzon Allah. Da idan da bai ga annabi ba kawo ne.
وبشر النبي بما كتبناه.
Allah kai wa wannan annabi bishara da abin da muka rubuta na kissa Maulidin Manzon Allah.
وما تلوناه.
Da abin da muke karantawa.
وهب لنا بذلك البشارة.
Allah kai mana baiwa da wannan bisharori a dukkan kimta ido, a dukkan wata harara,
يا من أمره بين الكاف والنون.
ya wanda lamarin sa yake tsakanin kafi da nuni, ya wanda yake cewa da abu ya zamo kawai sai abu a ga ya zama.
يا من يقول لشيء وروى ابن إسحاق.
Ibn Ishaqa sahibul magazi ya rawaito wannan hadisin, ya ce na Amina, Allah ya kare yadda a gare ta, tana cewa ni ban taba jin alamar na yi ciki da annabi ba.
ولا وجدت له ثقلا.
Ni ban ji nauyi ba a cikin ciki na.
ولا وحما.
Ban ji tashin zuciya ba.
كما تجد النساء.
Irin yadda mata suke yi in mace ta samu ciki tana amai, tana kumallo, tana kasala, ko ana kai ta asibiti. Tace ban ji komai ba.
إلا أني أنكرت حي.
Tace abin da kawai na gane na samu ciki shine wato haila ta ta daina zuwa.
وأتاني آت.
Sai wani mai zuwa ya zo min
بين النائمة واليقظة.
a tsakanin ina bacci kamar ido na biyu, irin abin da ya faru ɗazu da wani bawan Allah ya ya ce
فقال:
Wai kin san fa kin yi ciki da shugaban annaba da shugaban halittar Allah? Amina, kin san kin yi ciki shugaban halitta kuwa?
ثم أمهلني.
Kawai sai ya tafi ya guje bari.
حتى إذا دنت ولادتي.
Sai da haihuwa ta ta kusa, sai na ga wannan mutumin da ya faɗa min wancan bisharar ya dawo.
فقال.
Ya ce da ni, ki ce liwari min sharri kulli hasidi, ina neman tsarinsa da Ubangiji makaɗaici daga sharrin duk wani mai hasada. Sannan idan kin haife shi da amsa ki sa masa suna Muhammadu. Kaga shi manzon Allah da sunan sa yazo, Mahmudu zati wasu baki. Kan a haife shi sunansa ya riga shi. Kuma ko kai ba ta tana da ciki, in na baka sirrin sai ka haifi namiji.
وروي أن الله تبارك
An rawaito Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa an yi izini ga matekun duniya
ألا يحملن إلا ذكورا.
kada wacce ta haifi ɗa in ba namiji ba.
كرامة له صلى الله
Don girmamawa ga manzon Allah. Shekarar ta maza ce ba ta mata ba, saboda sayyidul rijali zai bayyana. Eh, shugaban mazaje ya zo, to da duk wata mace ma sai ya haifi ɗa namiji. Sayyidul rijali ya bayyana.
قالت آمنة.
Amina tana cewa lokacin da na samu cikin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ai a irin wannan dare ne na Juma'a, kuma a watan Rajab ne, wallahi ba wani gida a Makka da ya saura sai da haske ya shiga wannan gidan da aka haifi manzon Allah. Sai da haske ya shiga gidan duk wani gida da yake a Makka, sai da haske ya shiga. Kamar yau ne kace a lungun nan babu wanda zai ce ba maulidin annabi ake ba. Daga inda kake so zaka ga haske ɗau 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 da ko'ina, ana tuna maka irin ranar da Allah ya yi manzon Allah bushara da ita, ran da aka yi manzon Allah.
وفي أول ليلة من
Yace a daren farko daga samun watan cikin samun manzon Allah, sai katangar Kisra ta tsatsage. A wata na biyu sai kowa duniya aka cika da farin ciki da murna. A wata na uku sai ƙoramar wata ta kafe. A wata na huɗu sai asirai na Allah koyayyu suka dinga bayyana da sai na Amina. Yanzu dan Allah duk wannan abin da Allah ya mata kuma ce ba musulma bace. Yanzu duk wannan annabawan da suka zo mata ya zama sun zo wajen wanda ba musulma ba. Annabi Adam, Annabi Musa, al'ulul azmi zo turkusa mata, amma har yanzu ba ta samu matsayi ba da za a ba ta aljanna. Ai kada kuma kowa ta shiga aljannan Amina ba ta shiga ba.
وفي الشهر الخامس.
A wata na biyar ƙoramar sa wata ta kafe. A to kai yanzu babu ka tana aljanna, babu annabi ta aljanna, bai aka yi? Ko babu ka tafi babar annabi ne? Ma'aikata annabi ita ce a aljanna, sai ta shiga ma za mu shiga. Sai ya kai Abdullahi da Amina, sannan kuma duk wani masoyi dan dai duk mai son su bai kai su ba. Har kabarin Amina ya je ya fashe da kuka. Allah ya saka masa kabarin Amina ta rayu. To yaya za ki shiga wata rayuwa ko za ki kwanta? Ciki na zaɓin kwanta ya rasu lallai. Kuma hada aljanna. To kai da uwarka ba ta da tabbas. Ba tabbas a cikin ta. Amma Amina ta samu tabbas daga gurin manzon Allah. Har ya ce na nemi Allah ya raya mu mahaifiyata ne da mahaifi. A abuwayi a cikin wanda Allah ya fito yana kuka. Yace Allah ya raya mu iyayena sun musulunta a hannuna. Kana nan an sama gaba da iyayen annabi. Ana cewa ba a hali suke mai nagarta ba. To aljanna la yi ce in ba iyayen annabi. Eh, shi ne hasken aljanna in zai iya kai kowa amma ya kasa kai iyayensa. Allah ya kare.
الشهر الثالث.
Nana Amina ta ce a wata na shida sai wutar bautar Farisa ta bace. A shekara a wata na bakwai sai katangar Kisra ta kece, sai kambun sarkin Kisra ya faɗo daga kansa. A wata na takwas sai bakin cikin sarkin Kisra ya motsa, ya motsa ƙwarai. Sai yake tambayar masu fassarar mafarki yana da bokaye, sai suka ce da shi,
قد قرب مولد ولد عدنان.
ai bakin cikin da kake haihuwar ɗan Adana da ce ta mazo. To Allah ya kiyaye kankai kamar cece ya da Wancan babban kafirin sarkin Kisra. Haihuwar annabi ta matso yana bakin ciki. Kai kuma maulidin annabi ya zo kana kyarkyara, kana tara, kana bakin ciki, ana cika kunne ana faɗa ma manzon Allah. To kake kama da irin man tashabba bi qaumin fa huwa minhum. Aka gaya masa haihuwar dan adana da ke ta matso shi yasa kake bakin ciki. Kai kuma sai annabi haihuwar manzon Allah ta zo kana kashe, kana ta tanadi, ana ta tara kuɗin da za a yi maulidi a yi wa annabi hidima, a yi wa masoya manzon Allah hidima, kana ta lissafi za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza saboda farin cikin ka. Wani kai na nan yana bakin ciki. To Allah ya kare mu. Ko da ma haka duniya take tafiya, masoyi da baki, ko dole ka tafi tare da su. Duk yadda kai ka je kai a yi da ka tafi tare da manzo Allah, ana filin Tabuka, amma ga maki annabi yana suka cikin jama'ar manzo Allah. A Tabuka aka dawo tare da shi, duk wannan bala'in da aka ke tare da shi da manzo Allah, amma ƙoƙari yake kare kafar sahabban manzon Allah. To da haka za ka yi haƙuri ka tafi da maki da wasu duk yadda za ka yi a rayuwarka. To da ka dan yanzu mutum ya ce shi bai yarda a yi maulidin annabi ba, ko bai ga darajar manzo Allah ba, ko bai cancanta wa annabi haka ba, an riga shi tuni wanda ka bi cikin annabi masu yi. In ya ce zai kwale na maulidin annabi, muna zikirin annabi, muna ambato, tuni wanda suka riga yi sun riga mu, tuni an riga mu faifaitawa muke.
وهو نبي آخر الزمان.
Kuma wannan da kake bakin ciki a kansa shine annabin ƙarshen zamani ba,
المنعوت بالتوراة
wanda aka tabbata mana a cikin Attaura da Injila da Zabura da a cikin Alƙur'ani, shine wanda za a saukar da Alƙur'ani
والقرآن، نزل عليه القرآن في أول ليلة من شهر التاسع،
a wata dare na farko a wata na tara. To haihuwar manzo Allah ta mutu a wata na tara, a daren da za a watan haihuwar manzo Allah sallama, wannan wata na Rabiul Awwal da muke ciki.
الأول.
A wannan wata na Rabiul Awwal kuma sai farin ciki ya cika na Amina irin yadda kake yi. Da watan maulidin annabi ya kama za ka kana cikin farin ciki. A ina ne ake maulidi? A ina ne aka gayyace ni? Ina zan je a gaya mun manzon Allah? To haka an farin ciki ya cika na Amina.
وفي الليلة الثانية
A dare na biyu daga wata na tara daga haihuwar manzon Allah,
بشرت بنيل المنى.
sai aka yi mata bishara duk abin da kike nema Amina za ki samu.
وفي الليلة الثالثة قيل لها: قد حملت بمن يقوم بحمدنا وشكرنا.
A cikin dare na uku sai aka ce da Amina, tabbas kin yi ciki da wanda zai tsaya da yabonmu da godiyarmu.
وفي الليلة الرابعة سمعت تسبيح الملائكة
A dare na huɗu kuma sai Amina ta dinga jin tasbihin mala'iku a sama.
في السماء.
A sama
وفي الليلة الخامسة
Amina tana jin tasbihin mala'iku, amma duk da haka wata kai matsayin musulunci kawai. A dare na biyar
رأت الخليل في منامها
sai ta ga Annabi Ibrahim ya zo mata cikin barci, yana cewa da ita, yi farin ciki yana na Amina, hakika kin yi ciki da annabi mai girma, ma'abocin girman ubai, ma'abocin girma da haske.
يقول لها: يا آمنة، والثناء الليلة السادسة
A dare na shida daga watan Rabi'ul Awwal sai farin ciki ya cika na Amina.
وهنا عندها الفرح وما فتر وما ونى.
Farin cikin ta bai yanke ba, bai tsaya ba.
وفي الليلة السابعة
A dare na bakwai daga watan Rabi'ul Awwal
سطع عليها نور الرضا
sai hasken yardar Ubangiji ya dinga tashi daga cikin Nana Amina.
وذلك الغنى.
Aka wato ainihin aka cika ta da abin da take buri da abin da take nufi, da wato aka cika ta da wadata da arziki.
وفي الليلة الثامنة سمعت لسان الفرح
A dare na takwas sai Nana Amina ta ji harshen farin ciki da aljabar da murna yana cewa da ita, ya Nana Aminatu,
يا عبد، قربت ولادة نور النور
hakika haihuwar hasken haske ta matso, watan watanni.
قدر. وفي الليلة التاسعة
A dare na tara daga watan Rabi'ul Awwal sai arzikin Nana Aminat ya bayyana da wadata ta ta.
بدا سعدها في الليلة العاشرة
A dare na 10 kuwa
الملائكة لربها
sai ta ji mala'iku suna wuri suna gaisuwa ga Ubangiji da godiyar Ubangiji da yabo ga Ubangiji.
في الليلة الحادية عشرة
To a dare na 11, Allahu akbar, sai duk wata wahala da rauni da firgici ya tafi daga Nana Amina.
قال عن آمنة التأول. وفي الليلة الثانية عشرة
A dare na 12 kuwa, shi ne wannan dare da muke ciki, irin wannan lokacin, sai ta ji Nana Amina wannan ciki nata yana son ya sauka, wato ainihin tana nufin haihuwa.
Walhana da kuma haihuwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Haihuwa ta matsu, haihuwar Annabi sallama ta matsu. Yawwa, na'am.
واجعل هذا
Ana wannan ruwa da akan nan ajiye, akan ajiye shi ne saboda neman albarka. Shi yasa wanda ba ruwa a kusa da shi ma ya tanadi ruwa ya ajiye. Ruwan da aka yi Maulidin Manzon Allah sallama da gare shi magani ne da duk wata cuta da Allah ya jarrabu dan adam da ita. Magani ne na duk wani waraka da bala'i. Yasa za ka ga ana ɗaukar ruwa. Sahabban manzon Allah sallama ƴaƴan su suke aikowa ƙofar masallacin manzon Allah da buta ko ruwa. Idan annabi ya fito daga masallaci, sai annabi dinga tsoma hannunsa a cikin wannan ruwan. Idan aka tafi da shi, magani ne na dukkan cutar da ta taso wa ɗan adam. Yasa ruwan da aka yi maulidin manzo Allah sallama da shi to arziki ne, kuma magani ne, waraka ne na duk abin da yake damun ɗan adam. Yasa haihuwar manzo Allah sallama ta matsu, masu buƙata a matso da bukatu, a matso da bukatu, kuma a ajiye waɗannan ruwa wanda za a nemi albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Ko kuɗi ne a jikin ka, arziki ne, eh, albarka ce. Wannan kuɗin masu albarka ne da ka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da su. Allah ya ba mu albarka annabi.
واجعل هذا النبي المكرم.
To Allah ka sanya wannan annabi mai girma a wanda yake masoyi abin girmamawa ya zamo shi ne abincin rawukan mu da abincin dukkunan mu a duniya da lahira.
واجعلنا من أكبر الناس.
Allah ka sanya mu zama masu girman mafiya mutane rabo daga masu gadon manzon Allah.
واجعلنا في مشاهدة.
Al'ajibi Allah ka sanya mu daga cikin wanda za su tsinkayi hasken nan na manzon Allah har abada.
أبدا. بحيث لا تحجبنا عنها.
Ta yadda ba za ka taɓa tsare mu daga wannan haske na manzon Allah ba.
ولو لحظة من
Ko da kinta ido ne ya Allah a rayuwar mu.
هذا الجلال.
Kullum mu riƙa ganin manzon Allah muna mafarki da sayyidina Rasulullahi. Ya Ubangiji mai girma da ɗaukaka.
ثم لما جاءها الطلق.
To haihuwa ta gamo. Lokacin da naƙuda ta zo wa Nana Amina, ta kasance ita kaɗai ce a cikin ɗaki, sai ta ga wani tsuntsu fari ya shafi wato ƙirjin Nana Amina.
كانت في دار فردة. رأت طائرا أبيض. قد مسح فؤادها. فذهب روعها.
Sai baƙin cikin Nana Amina da firgicin da ya tafi.
ثم أوتيت بشربة بيضاء.
Sai aka zo mata da wani abin sha fari, sai Nana Amina ta sha shi.
فتناولتها. فأضاء لها نور.
Sai haske mai ɗaukaka ya tashi daga cikin Nana Amina.
ثم رأت نسوة.
Sai ta ga waɗansu mataye kamar da a wajen tsayi, sai suka kewaye Nana Aminatu, sai suka ce da ita, Ta ina?
فأحدقن بها. فقالت أين علمتن؟
Sai Nana Amina ta ce da su, a ina kuka san ni? Ban gane kuwa.
وفي رواية.
A wata ruwaya daga Nana Amina, sai ta ce, sai suka ce da ni,
قالت آسية امرأة فرعون.
ni ce Asiya matar Fir'auna, ni ko wannan Maryamu ce ‘yan Imrana, mahaifiyar Annabi Isa.
ومريم بنت عمران. وهؤلاء حور العين.
Wannan dai ta gani kuma matan aljanna ne, duk sun zo tarban manzon Allah. Dan baka fito maulidin Allah ba, to huri ne zo sun tarban manzon Allah. Idan baka zo maulidin Allah ba, Nana Asiya, Nana Maryamu ta zo tarban manzon Allah. Mala'iku sun zo sun tarbi sai ta Rasulullahi.
ثم رأت عبادا أبيضا.
Sannan sai ta ga falafalai farare a tsakanin sama da ƙasa an sake su, ga waɗansu mazaje a hannunsa akwai sunkalai kamar kutoci na azurfa, da wata runduna ta tsuntsaye ta fuskanto ɗakinta, har sai da ta lulluɓe ɗakin na na Amina.
من بين السماء ورجالا. أيديهم أباريق. من الليل. أقبلت. حتى غطت حجرتها. من الزمرد.
Tumbarin bakinsu na yakutu ne,
وأجنحتها من الياقوت.
wato fuka-fukansu kuma na zumurrudu ne.
ورأت مشارق
A nan sai aka yaye wa Nana Amina hijabi, sai ta gano mahudar rana da mafaɗa ta, sai ta ga waɗansu tutoci guda uku ababen kafawa.
وثلاثة أعلام. منصوبات.
Wata tutar an kafa ta a mahudar rana, wata tutar an kafa ta a mafaɗar rana, wata tutar ta ƙarshe sai aka kafa ta kan Kaba, ana nufin ɗanta zai bayyana daga nan.
وعلما في المسجد. وعلما على ظاهر
Kuma zai cika gabas da yamma, duk duniya sai an ji shi. To ga shi a ƙauyen Bacirawa an ji shi. Balarabe ne ba Quraishi, dan Makkan Madina, amma yau ga shi kai ka ce yau ake mawuƙin haihuwar tasa. Muna cikin farin ciki, muna tuna shi. Haka aka gaya wa Aminatu, gabas da yamma, kudu da arewa sai ya kawai duniya. Sai dai ka mutu a hasi da kuma mutum na an shaka an kan eh ambatan annabi ba za a daina ba har duniya ta nade. Da shi za a mutu ko da shi za a tashi. Eh, shi ne farkon arzikin Allah kuma shi ne arzikin ƙarshe. Kuma a arzikinsa za a tashi, arzikinsa za a ci. Aljanna ta sace wuta dan sa aka yi dan makiyansa aka yi ta. An yi aljanna dan masoyansa, kuma za ka gani yawmal firaki, ranar da Allah zai bambanta gaskiya da ƙarya. Za ga mu je kusa da annabi mu ƴan maulidi, kai da kake ba za ka yi ba sai ka ga a ina kake. Kana cikin wa'anda suke kira da suke bakin ciki, ko kana cikin su Abu Jahil da suke kin yayya ga manzon Allah, ko kana tare da su Abubakar da suke son manzon Allah suka ci da dukiyar saboda annabi, ko kana cikin su Usmanu da suka bannatar da dukiyar saboda girmama annabi. Ba ce sun yi almubazzaranci ba, ba ce sun yi asarar ta ba, har ma manzo Allah ce musu yayi wannan dukiyar ta sarauta muku cikin aljanna, ga naka Usmanu. Haka annabi ya masa, ma sarra ma fa al Usmanu ba al yau. Usman, je ka daga yau duk abin da kai wa Allah sai ka shiga aljanna. Dukiyar ce sai masa rana. To kai dukiyar ka ka make ba za ka yi wa annabi hidima da ita ba. Domin Allah ya ba mu, in ba za mu yi hidima ba ka Allah ya ba mu, in dai ba za mu yi wa annabi hidima da ita ba kada Allah ya ba mu ita. Idan kuma ya ba mu ya karɓe, ba ma buƙatar ta. Eh, muna buƙatar abin da Allah zai ba mu mu hidimta wa manzon Allah. In ba za mu yi ba to kada Allah ya ba mu. Eh, Allah ya ba mu abin da za mu yi wa annabi hidima a rayuwar mu. Eh, Allah ya sa ƙarshen numfashin mu manzon Allah.
فأخذ
Amina ta ce da aka nuna mata wannan sai wato haihuwa ta kama ta, ta ji cewa wannan cikin yana son sauka.
ووضعت صلى
Sallallahu alaihi wa sallama, sai kawai Amina ta ji ta haifi sai ta Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين الحق الذي تجلى منها أروش الحقائق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صفوة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رحمة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ذاتيته لبديع الإيجاد براءة الاستهلال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حاتميته براءة المختم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الحجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خضر بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور السماوات والأرض.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو السرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المفتاح والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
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 Alhamdulillah. Kowa ya yi addu'a a wannan mazauni kafin mu zauna, albarkacin girmama wadda muka yi sayyidina Rasulullah. Allah ya dube mu da rahama, Allah ya dube mu da jin kansa, Allah ya kai wa manzon Allah wannan tsayuwa ta mu. Allah ka yarda mun yi musharaka da masoya annabi na gaskiya a cikin wannan dare. Allah ka karɓi wannan hidimar da aka yi sayyidina Rasulullah. Allah ka karɓi wannan zama namu. Allah ka haska shi ga manzon Allah. Kowa ya shigar da bukatarsa albarkacin wannan tsayuwa da muka yi don girmamawa ga manzon Allah da karɓar sayyidina Rasulullahi. Allah ka dube mu da rahama da jin Allah. Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka yarda da soyayya da muke wa annabi, Allah ka yarda da soyayya da muke wa manzo Allah. Allah ka kiyaye mu tabewa, Allah ka kiyaye mu tabewa, Allah ka riko da hannayen mu, Allah ka amintar da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da lamarin mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da lamarin mu, Allah ka riko da hannayen mu. Allah mun tawassuli da sayyidina Rasulullahi. Allah ka cika zuciyar mu da san annabi, ka cika zuciyar mu da ganin girman manzo Allah, kai mana baiwa da soyayya annabi, kai mana baiwa da ganin girman manzon Allah, kai mana arzikin yawan ganin annabi, kai mana arzikin yawan ziyarar manzon Allah, kai mana arzikin Yawan ganin manzo Allah, kai mana arzikin soyayyar manzo Allah. Allah, mun gode da abin da ka ba mu, ka ƙara mana. Allah, ka ninka mana. Allah, kar ka tabar da mu. Allah, kar ka tabar da mu. Wannan tsayuwar da muke, Allah, ka dube mu da duba na rahama, ka dube mu wanda kake masoya manzon Allah. Ba za mu iya kaiwa ba, ba za mu kai ba, amma falalarka ta isa Allah. Allah, dan falalarka, dan darajar masoyinka, ka yarda da mu, ka riko da hannayen mu. Allah, ka amince mana, ka bar mu da manzon Allah, ka yarda da san da muke masa, ka yarda da ƙaunar da muke manzon Allah, ka amince da mu. Allah, ka yaye mana bala'an da suke tasowa wannan kasa ta mu. Allah, mun kawo amana ta wajen ka, kai mana zaɓin alkhairi. Zuwa ba za a yi sabon zaɓe, Allah, ka zaɓa mana mafi alkhairi. Allah, mun tawassuli da manzon Allah, kai mana zaɓin alkhairi. Allah, ka taimaki wannan kasa ta mu. Wannan tsada da muke fama da ita, Allah, ka yaye mana. Wannan talauci da ake cikin al'umma, Allah, ka yaye. Allah, wannan kunci da al'umma suke ciki, Allah, kai mana maganin sa. Allah, gare ka muke neman taimako, kai kadai muka sa a gaba, mun dogara da kai, ba mu da wani ubangiji sai kai. Kai ne ubangijinmu da ka halicce mu, kai ka tsara mana wannan rayuwa, ka halicce mu a wannan zamani, kai mu a wannan karni, ka haɗa mu da waɗannan shugabanni, kai mu a cikin wannan yanayi domin kawo kuka don wanda ka kowa sanin darajar su manzon Allah. Allah, ka yaye mana waɗannan bala'o'i. Allah, ka yaye waɗannan bala'o'i, ka yaye wa al'umma wannan bala'o'i, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali. Allah, ka shirya yaran mu, ka riko da hannunsu. Allah, ka ɗora su a wannan tafarki. Allah, ka bar su akan wannan gwadabe na manzon Allah, ka bar su akan wannan tafiya ta sai na Rasulullahi. Allah, kar ka ba mu bara gurbi, kar ka ba mu wanda ba zai ba annabi ba. Allah, kar ka ba mu dan manzon Allah. Allah, muna tawassuli da annabi Muhammad, ka ba mu waɗanda suka fi mu jazba a cikin manzon Allah, ka ba mu waɗanda suka fi mu ƙaunar manzon Allah, ka ba mu wanda za su ninka akan aikin da muke na manzon Allah. Allah, ka riko da hannun bayan mu, ka shirya matasan mu, ka ɗora su akan tafarkin manzon Allah. Waɗanda muke zama wannan maulidi da su, Allah, ka karɓi wasu daga ciki, muna roƙonka dan albarka annabi ka gafarta musu, dan girman manzon Allah sai musu afuwa, ka kai haske a cikin kabarin su, ka yafe musu kurakuran su, kuma ka haɗar da su cikin masoya manzon Allah. Dole muka rage, muna roƙon Allah ka ba mu cikawa da imani, ka ba mu hatimatu sa'ada. Allah, kai mana arzikin cikawa da imani. Allah, kar ka tabar da mu, ka ba mu arzikin cikawa da imani dan sai na Rasulullahi. Waɗanda ba su da lafiya daga dattijai da suke tare da su, Allah, ka ba su lafiya. Allah, ka ba su lafiya. Allah, ka tashi kafaɗin su. Iyayen mu da suke kwance ba lafiya, Allah, ka ba su lafiya. Waɗanda suke cikin fama da asibitoci, Allah, ka yaye musu. Mu da ka ba mu lafiya, Allah, ka inganta mana. Allah, ka inganta lafiyar. Allah, ka inganta lafiyar. Allah, ka riko da hannun. Allah, mun gode da abin da kai mana. Allah, mun gode, mun gode. Ba mu da abin da za mu ci sai godiya. Ka ba mu abin da baka ba kowa ba, shi ne soyayyar manzon Allah. To Allah, mun gode. Allah, ka ƙara mana. Allah, mun gode, ka ƙara mana kan manzon Allah. Allah, mun gode, ka ƙara mana. Allah da yake ta wannan ɗawainiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya riko da hannunsa. Allah ya jikan iyayensa. Allah ya albarkaci dukiyarsa. Allah ya shirya masa zuriyarsa. Allah ya haɗa masa kawunansa. Duk wanda suke taimakawa a wannan zama, Ubangiji Allah, ka gani, ka nuna wa annabi. Allah, duk wanda suka halarci wannan gurin, ka nuna wa annabi fuskokin mu, kuma ka lamunce mana ganin manzon Allah, ka lamunce mana ziyarar manzon Allah. Duk wanda ya tsaya a wannan gurin, Allah, ka rubuta masa zuwa ziyarar manzon Allah. Mun kama kafa da girman manzon Allah. Allah, kar ka tabar da mu. Allah, kar ka tabar da mu. Mun kama kafa da girman manzon Allah. Allah, kai mana wannan arzikin. Wallahi muna so ya Ubangiji, masoyan annabi ne, suna ƙauna, suna so su je ziyarci manzon Allah, babu kafa. Allah ka yassare, Allah ka yassare dan girman manzon Allah. Allah ka yassare mana, kai ta yassare mana dan alfarman manzon Allah. Allah, mun gode. Allah, ka karɓa abin da muke. Allah, ka karɓa abin da muke. Allah, mun gode maka. Allah, mun gode. Allah, ka maimaita mana shekaru masu yawa. Allah, ka maimaita mana shekaru masu yawa cikin hidimar manzon Allah, cikin soyayya da shauƙin annabi, da wadata da arziki, da wadata da arziki da lafiya, albarkacin manzon Allah. Allah, kai mana haka. Allah, kai mana haka. Allah, mun gode. Duk wanda suke cewa musu addu'a, Allah, ka biya bukatun su. Allah, duk wanda suka ba da saƙon addu'a, Allah, ka biya bukatun su. Allah, ka biya bukatun su. Allah ya saka wa wani mutum Ibrahim da alkhairi da yake wannan tsari a cikin harkar maulidin annabi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya kara masa sashi da manzon Allah. Allah ya kara masa tarihi a halaran manzon Allah. Allah, mun gode da wannan ni'ima da ke mana. Allah, ka bar mu da manzon Allah. Allah, ka maimaita mana. Duk mai wata buƙata a nan, Allah, ka santa.
Kada da ta yanzu da wanda za ta zo a nan gaba, albarkar tsayuwar da muke dan annabi, Allah ka biya ta. Qul huwallahu. Ayatul kursi bi ilahi. Alam nashrah idza jaa. Salat al-Fatih. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجة، وتطهرنا بها من جميع السيئة، وترفعنا بها عندك على الدرجة، وتبلغنا بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم عافنا من شر الفتن، وعافنا من جميع المهن، وأصلح منا ما ظهر وما بطن، ونقي قلوبنا من الحقد والحسد، ونقي قلوبنا من الحقد والحسد، ونقي قلوبنا من الحقد والحسد، ولا تجعل علينا تبعة لأحد يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة لقلوبنا والسلامة والعافية في ديننا، وكلنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا، وثبت على وجوه أعدائنا وامسحهم على مكانتهم ولا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. بسم الله بابنا، تبارك شيطاننا، ياسين سقفنا، كاف يا عين حام حمايتنا، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. بسم الله بابنا، تبارك شيطاننا، ياسين سقفنا، كاف يا عين قاف حميم صاد فحمايتنا، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجمع بيننا وبينه كما آمنا به ولم نره، ومتعنا اللهم في الدارين برؤيته، وثبت قلوبنا على محبته، وثبت قلوبنا على محبته، وثبت قلوبنا على محبته. اللهم يسر لنا زيارة حرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم من قبل أن تميتنا، وأتم علينا الإقامة بحرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم إلى أن نتوفى. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. في صلاة الفاتح. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
سلام على من بث.
Tsira da amincin Allah su tabbata ga wanda ya shafi hantar akuyar nan ta Sayyidatuna Ummi Ma'abadu, wadda ake kira da suna Atikatu. Atika ita ce Ummu Ma'abadu. Da ya shafi hantar, me ya faru? Fadar rabbi garin sai ga hantar wannan akuya ta bubbugo da nono, kana qablu kajalmadi, wanda hantsar da ta zama busasshiya kamar dutse, amma sai ga nono a cikinta, albarkar hannun manzon Allah.
وأحيا بني سلمان.
Ka tuna tsira da amincin Allah ya tabbata ga wanda ya raya wani a cikin Banu Salmana.
بعد التشبه.
Bayan sun yi imani, bayan imani da ya wani daga cikin Banu Salmana ya mutu, da ya mutu sai suka zo suka kawo kuka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ya mutu, suna so su in dai annabi ne to a tashe shi mana. Shikenan sai manzo Allah ya ce a ina ne guri kaza. Manzo Allah ya ce wajen sa fa fata shahada. Manzo Allah yana zuwa kansa sai ya miƙe, kai tashi, sai ya miƙe, yana miƙewa fata shahada sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. To gashi manzon Allah ya raye wani a cikin Bani Salmana har sai da yayi tashakkuri da manzon Allah.
فضل كل الرسل.
Bara in gaya maka ɗan uwa, auna darajar duk wani manzo da falalan manzon Allah. Tarau fadalahu, wallahi za ka samu falalar manzon Allah ya tamayyazu an fadalin fifikon annabi ya bambanta da fifikon manzanni. Annabi Isa ma zai saki wata ce cewa yake ne kun bi sunan lahi ko to shi wanda Allah ya tashi kawai sai ya tashi shikenan. To ka auna falalar manzon Allah da falalar manzanni, sai ka ga manzon Allah falalar ta tafi kasu. To wa ko za ka haɗa da manzon Allah? Laqad fada majalan, hakika manzo sallama ya shugabanci duk wata ɗaukaka lil ma'ali na ɗaukake ɗaukake, sai ya kyautata ta. Duk wata ɗaukaka tana kyautatuwa ne da manzon Allah.
وآية ملكا.
Ya ga ya wato ainihin bayyana mulki wanda bai da iyaka, sai duk wani mulki ya fuskanci manzon Allah.
إلى الله.
Bi da'ati, sai ya zamanto ya fuskanci wato duk wani mulki da Allah cikin bauta ta Ubangiji ya yanaka ga Allah. Kadaruhu, an darajar manzon Allah ta tsarkaka manza. Wane ne yake daurantarsa a ɗaukaka ne? Waye za a kamanta shi da annabi? Yubaris man asma lawal arshi yubrizu. Waye man asma lawal arshi, wanda al'arshi ya wayi gari yubrizu lahu, yana fitowa gare shi, to man yubarizu, waye zai fito na da wannan? Ke al'arshi ne yake zuwa gurin sa ya duka, annabi ya taka al'arshin. Duk tsayin ka ba kai tsayin al'arshi, duk girman ka ba kamo al'arshi ba. To al'arshi ya duka, annabi ya taka shi. Waye zai kamance teniyar matsayi da wanda al'arshi yake durƙusawa a gabansa? A kullum rai to bara zai gaya ma duk wani mutum da ka gani ya taƙallau yana juyawa ne fi fadar ya cikin falalan manzon Allah. Ya ki ko ya so, ya yadda ko bai yadda ba, ya sani ko bai sani ba, arzikin Muhammad yake.
غيره
Fa man gairu mutlabu, a wajen wane ne za a nema a shafa'atu ceto? Ai minu a wajen sa ne kur za a nemi ceto. Annabawan a wajen sa za su nemi wannan ceton, shine a shafa'atul uzma.
وما هو إلا للفضائل.
Wa ma huwa, shi manzon Allah ba wani ba ne illa matsalabatin fadail, sai abin neman darajoji da ɗaukake ɗaukake.
إمام المعالي.
Duk wata ragama ta ɗaukaka mukallabun fi yadihi, abin juyawa ce a hannun manzon Allah. Wa alamuhu, tutocin manzon Allah turkas ana kafa su fi zirwatil izzi, a tsororuwar ɗaukaka da buwaya. Ba kai ba, to ta yaya abin ba zai zamo haka ba? Ina ma ka ga manzon Allah yau ma Khaibara, ranar da aka fita yaƙin Khaibar. Yanzu ko ke magana Khaibara a karatu, kakka ce karama ce, baiwa ce. Biyar yaki wanda a radda armada ya juyar da ido da take cizara biyar yaƙi da yawun bakinsa a hawara sai ta koma kyakkyawa mun ƙirkiya. Warar da kata ainu kata da tallajina ya mayar da idan sai gida kata da eh.
وكفاه منها.
Ma'u haƙƙan tafajjara, hannun nan na yatsun ma'ana, wato miyan nan na bakin manzo sallallahu alaihi wasallama, da ka gan gida na yaƙin Haibara, ya isar da tukun bakinsa ruwa wanda yake mai tsabbuga, wanda sahabbai kafatanin suka sha wannan ruwan da albarkar yawun bakin manzon Allah. Ina ma ka ga annabi a wannan dagar? Ka ga da uwar manzon Allah a ranar alkiyama alal wara, a bisa talikai, tabiru za ta fito a fili idza ma bi shafa'atu yubrizu, Lokacin da manzo Allah ya fito zai ceto, to lokacin kowa zai gane waye Rasulullahi. Wa yawmul libadarin, bara in tuno maka ranar yaƙin Badar da aka yi, fi hatku ida'ihi, a ranar da annabi ya keta makiyansa, keta makiyansa mutum 1000 da motsi suka taro wa manzon Allah, shi da mutum 313 ko da 15 aka tinkaro shi, amma annabi ya ce sai yuzamu jam'u wa yuwallu da dubu. Sai gobe magana ta kare, yaƙin zai kare, za a wuce gobe, za a tarwatsa su. Hakan ko Allah ya yi manzon Allah. To ina ma ka ga annabi a wannan ranar? Duk wani maɗaukaci a cikin su duk ada'i sai da ya kaskanta saboda ɗaukakar manzon Allah. Ai ranar da ya addinin musulunci ya ɗaukaka ɗaukakar da har yanzu ba a karya shi ba. Tun daga wannan ƙarfin da musulunci ya abada har yanzu musulunci ya karye ba. To ka duba ka ga da manzon Allah ya karya duk wani maɗaukaki sai da ya koma ƙarƙashin manzon Allah. Wa yawma izin, a wannan rana ne yabdu, annabi zai bayyana ruwa'ihi da kyakkyawan ruwan fuskar nan tasa. Zimamun ko zimamun yuradin rusulu ta zihamun, za a ga cunkoso da matsatsi yura lirrusul, wanda ake gani ga manzanni, ta liwa'ihi, suna ƙarƙashin inuwar wato tutar manzan Allah. Lil bilwara billiwa muta'azzib, kai duk wani annabi da ka gani ma yana samun ɗaukaka da zuwan sa kusa da tutar manzan Allah a wannan ranar. Annabawa ma buri suke zo wannan liwa'ul hamd ta manzan Allah. To ina ma ka ga manzan Allah a wannan ranar?
الذئب حقا.
Takallama, shi ne wanda kura ta yi magana da gaske a dalilinsa, shi ne wanda kura ta yi wa magana. Wal gazali, shi ne wanda barewa ta yi wa magana da gaske, hakan da gaske, shi kadai ne. Wa zalu safa, kaga dutsen safa, asna alaihi wa sallama, ya dutse fa ya yi yabo ga annabi, ya yi sallama ga manzan Allah, ya yi gaisuwa ga manzan Allah. Shi kadai Allah ya ce wa haka. Da ya zo zai kitta da shi, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, sai dai manzan Allah ya ce wa alayka salam, ya wuce. Duk inda ya keta, duk dutse sai ya gaishe shi. Kura in ta hango shi za ta yi masa sallama, barewa in ta gan shi za ta yi masa sallama. Mun sha dai jin kissa barewa da kuran nan.
وما هو إلا
Wa ma huwa, manzo sallallahu alaihi wasallama bai zamanto ba illa za'imun, shugaba ne bi ta'jilin shafa'ati, da samun gaggauta yi wa ceto ko abin yi wa bawa ceto, inda ma ulul azmi, a lokacin da ma'annabawa ma'abota kudurin aniya ta ajizu anha, suna gajiyawa da zuwa da ceton fil kiyamati, a ranar alkiyama, ai su kana muqaddama, a lokacin da aka gabatar da manzon Allah kuma. Shi ne abin gabatarwa. Annabawa sun yi tsaye da kan suna jira ya za a yi, sai kuwa ce ga Rasulullahi kenan, duk sai su shigo, in ya ce ta kuma sai koma su ce ta haka za a yi manzon Allah. Shi ne shugaba abin bawa ceto da gaggawa a lokacin annabawa ma'abota kudurin aniya sun gaza daga samun wannan ceto a filin alkiyama, sai an gabatar da manzon Allah. Da al'aika, kai shi ne ko wanda ya kirawo al'aika. Me ma'anar aiki? Ka daura katuwar bishiya. Ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala sakin bila qadami. Yace da al'aika, annabi ya kirawo katuwar bishiya, wato dauha, labbahu, sai ta amsa wa manzon Allah. Kai kai da annabi, ta kuma juya ta koma. Sai a bakin ruwa ya Rasulullahi, in dai kai annabi ne, ga bishiya ɗin ta zo. Kun sha ba da wannan kisa. Dan kira mu Allah sai ke kaka ce in ji ni samu. Eh, ba ni zai kira ta ke kaka ce in ji ni samu. Eh, annabi na kira sai ta jijjigo da jijiyar da komai, sai ta zo gurin manzon Allah. Da ke so kasa da wata durkusa ta yi gaisuwa, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Kace to ta koma, annabi ce ke ni maka ta koma. Yace annabi ya ce ki koma, ta koma. Shi ne ja aka ja wace ila ashjaru, ba bishiya ɗaya ba ce, bishiyoyi ne daga daji, cikin daji in bishiya ta hango tafiyar annabi sai ka riƙa matsowa har san da annabi zai zo, irin fareti da ake wa shugaba. To bishiyar ta take manzon Allah, a duk bishiyar daji da yake so sai ta zo ta gaida manzon Allah. Sai su jeru, annabi na Sallama yana amsawa, yana wucewa kamar yadda ake babban fareti. Haka bishiyoyi suke manzon Allah.
وأهدى له الرحمن.
Nuɗukan fa'asana, Allah ya shiryar da waɗannan bishiyoyi suka yi gaisuwa, suka yi zance, suka kyautata magana da manzon Allah.
وخير في الدارين.
Sai aka ba wa manzon Allah zaɓi a cikin duniyar nan, ya zaɓi abin da yake so, ya zauna ko ya wafati. Zinatul duniya, shi manzon Allah an naɗe masa adar duniyar nan, allati hiya lil fana, wanda ke ƙararriya, wa amsa ya wayayan mata ila daril baqa'i tahfazu. Kullun shirin manzon Allah a lafiya lahira gidan dawama, ba ruwansa da duniya, bai taɓa mallakar wani abu don gobe ba. Da dafa gashi ma ai manzon Allah ya kaurace wa duniya, ya kyamace ta. Ta'ala ya ɗaukaka bisa saman sama. Gairu sudi biya lahu khuluqun, ba wata ɗabi'a a duniya ba gudun duniya ba ga manzon Allah. Ba wata ɗabi'a ta manzon Allah a duniya ba gudun duniya ba. Duniyar ba a yarda da ita ba. Wa kalla sani yatil mafawiza, an ya bar dukkanin waɗansu jejijjika wa turka da hanyoyi. Zaharifu duniyana, ajan duniyar nan tamu gaba ɗaya, lam taruk li ahmada, ba ta taɓa tsawatar da manzon Allah ba. Bai taɓa sha'awar duniya ba, bai taɓa ganin wani abu a duniya yana burge shi ba. Kawai ku bi mai yake bin duniya ku a cikin wani bisa ko abin da yake faɗa kenan. Ba wani abu da yake kawatar da manzon Allah a duniya da zai kana sha'awa sai kai kaza, bai taɓa ba. Wala kana min shay'in bi hayata hayyar, bai taɓa shirin tanadin mallakar wani abu a duniya ba, bai taɓa ba. Zan mallaki kaza, zan mallaki kaza, bai taɓa ba shi. Sannan za a annabi ya rabu da duniya fauka man kana qablahu, firgitin duk annabawan da suka gabace shi. Yadda an san annabawa da suka yi tsawon duniya da gudun duniya, irin su annabi Isa, irin su annabi Daniel, irin su annabi Zakariya, wanda sama mallakar ta ba. To manzon Allah ya fi su tsantsanin duniya.
لم يلتفت من أهل شيء.
A jallahu, manzon Allah girmansa ya sa bai taɓa waiwayawa da duniya ba, bai taɓa ba.
كل كثير.
Haisu ya kunasta kallahu, duk wani abu mai yawa a gurin manzon Allah makaskanci ne domin karar da shi yake. Ba a taɓa kawo wani abu ya ci ba ya gida ba. Ba a taɓa kawo wa yake bara wannan na iyali na ne na tara ba. Sai da Allah ya ce a fa inna lillahi khumsuhu wa lirrasuli. Kai ku dinga ajiye Allah da manzon Allah. Don an ajiye wa Allah da manzon Allah, to shi annabi sai ya haka da nasu da Allah sai ya kara ba da. Har sai sabai da ya kamata a kai manzon Allah abu kaza gida.
شهادته.
A to gudun duniyar da manzon Allah yake yi a duniya, wa qad uridat lahu, tare da an bijiran masa da duniya, yadda uridat alayya ad-dunya wa hazafiraha. An bijiran mun da duniya da duk abin da ke cikin ta. Cewa yi kad inna Allah qad rafa'a lid-dunya wa ma fiha wa ma huwa ka'inun fiha ila yawm al-qiyamah. Annabi ce an ɗauko mun duniya da duk abin da yake cikin ta da abin da zai wakana a duniyar nan har zuwa ranar alkiyama, kama anni anzuru ha fi kiffati hadhihi. Yace kamar yadda nake ganin tafin hannun nan nawa haka nake kallon duniya. Ba wani abu da ya taɓa kawatar da shi a cikin ta. Gudun da manzon Allah ya yi wa duniya tare da an bijiran masa duniyar, kar ka ce wajen ba duniyar ne, ka san iri na ne ya zuwa wayar ji a yanzu ba mu damu da su ba. Ko rashi ne ya sa ake kyamata? A'a, an ce masa dutsen Makka ya zama gwal ya ɗiba, yake baya so. Su dinga bin sa duk inda ya dukiya ce ya ɗauka shi baya buƙata. Suna ta ba dan babu ba ne. Sai a kawo kayan yaƙi, shi ne yake kyautar rakumi 100 a lokaci guda, ko gidansa ba abin da za a girka. To gudun duniyar da manzon Allah ya tare da bashin ita da aka yi, dalilin ne ke nuna maka mai haƙƙin mubrin cewa zuciyar annabi a tsarkake take da Allah, ba komai a cikin ba Allah. Dan ba wanda ya ga da Allah ba shi yayi alheri.
كل شيء.
Tajannaba anha, annabi ya kauce, ya kyamaci duniya. Yayin da ya ga irin aikin duniya yadda take, liman kana mugutarra, ga wanda ya rubuta da ita, wasu ya sai da Allah ya yanke alaka da saduwa da duniya.
Tabbatar fi zahari lawiya lokacin da kawace-kawacen duniya da lahawi hawafanta ya bayyana ga manzon Allah ziyufan, sai annabi sallallahu alaihi yake ganin kullum nuqudin lati biha, duk wani nau'in kuɗi da yake a duniya a gurin manzon Allah ziyufan jabu ne. In kana da 100,000 ta jabu, za ka fara kana da kuɗi. 100,000 ta jabu da kuke, amma 1,000 da kuke a jinka, za ka fara kana da kuɗi in dai ka san da kuke. To haka manzon Allah yake ɗaukar duk wani kuɗi da nau'in kuɗi na duniya jabu ne shi a wajensa. Wa man misluhu fi naqd dunya mumayyizu, wanne wa man misluhu, wane ne irin wannan wato gudun duniya na manzon Allah fi naqd duniya, a cikin kuɗin nan namu na duniya mumayyizu da za a iya bambancewa da shi? Waye zai iya bambance wannan? Duk kuɗin duniya shi bai ɗauke su a matsayin kuɗi ba, ba ya ɗauka su a matsayin kuɗi da zai iya kashewa, babu ruwansa da su. To zai in gaya maka, Allah ya girmama wannan annabi namu, kuma manzansa Allah ya girmama shi. Wa adam min bainil anami a kuma Allah ya gajiyar da samun irin sa a cikin halitta. Laqad ahsana al-aba iladu irin sa Allah ya gajiyar, ba za a irin sa ba a halitta, shi kadai ba wa fardun jawharun lam yuqassima. Wa zahara ya bayyana tsakanin hujjarsa ta bayyana a tsakankanin mushrikai. Annabi tsarkakakke ne, kauli mai gaskiyar zance ne, ayyada qaulahu kitabun aziz, littafi mabuwaye ya ƙarfafa zancen manzon Allah, bahirun nazami mu'jizu, wanda ya zamanto mai kyakkyawan wato ainihin wato tsari kuma mai gajiyarwa wanda ba a samun irin wannan littafin. Kitabun azimun la yamallu sima'u ko kitabun min Allah jalil jalaluhu min as-sadiq al-masduq Ahmad naqluhu. Allah ya ba mu albarkar manzon Allah, ya kara mana far'an da ya da zai da ganin girman manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
رب العالمين. الحمد لله.